Da mutane da dabbobi baki ɗaya, malamai suka ce sai da aka gaya musu, kama daga kan doki ne, jaki, tsuntsu, kaf sai da aka gaya musu. Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. Ai ko tudu ne, ruwa ne, ko ina, komai da komai sai da Allah subhanahu wataala ya ma'ana ya sanar da Annabi Adam. Shine ke cewa wa allama Adam al-asma'a kullaha. Ai Allah subhanahu wataala ya sanar da Annabi Adam sunayen komai da komai, har ma koko babba, ƙaramin koko, duk sai da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. Summa aradahum alal mala'ika, sai aka bujuro wa mala'iku waɗannan abubuwa. A faƙala, sai ya ce lahum, wa mala'ikun, an bi'uni, ku gaya mini sunayen waɗannan, in kuntum sadiqin, in kun kasance kuna da gaskiya cewa Allah ba zai halicci wanda ya fi ku daraja da kuma wanda ya fi ku sani ba. In kun kasance kuna da gaskiya, saboda ku faɗa mun sunayen waɗannan abubuwa baki ɗaya. Ƙalu, sai suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, ba mu da sani, illa ma allamtana, face sai abin da ka sanar da mu shi, innaka, lalle kai ya Ubangiji, alimun, masani ne, hakimun, gwani ne. A Umar, Sayyidina Umar ya tambayi Sayyidina Ali game da wannan kalmar subhanaka ɗin. Ya ce, ya Ali, subhana, mun san abinan la ilaha illallah, wannan mun san shi, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wannan mun san shi, mun san ma'anarsa. To subhana kuma fa, shi kuma ya ne mai ma'anarsa yake, wace kalma ce? Sai Sayyidina Ali ya ce masa, subhanallahi kalma ce wanda Allah subhanahu wata'ala yake so, kuma ya yarda da kalmar, kuma yake so ana faɗa. Shi yasa Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, a wani hadisi yana cewa subhanallahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samai wal ardi. Faɗin subhanallahi yana cika ma'auni, ma'ana a lokacin da kace subhanallahi subhanallahi, gwargwadonsa zai iya cika ma'auni a lokacin da za a ɗora ma'auni mizan na auna ayyukan bayi gobe kiyama. Kuma idan ka hada da subhanallahi walhamdulillahi, waɗannan biyu suna cika ma'auni ko su cika abin da ke tsakanin sammai da ƙasai. Shine sai suka ce, a subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Lalle kai ne ya Ubangiji, kai ne masani, hakimu kuma gwani, mai ɗora komai a gurin da ya dace. Qala, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Adamu, ya Adamu, anbi'uhum bi asma'ihim, ka gaya musu sunayensu baki ɗaya. Sai Annabi Adam ya fara irga musu sunansu. Wannan ya ce wannan abu kaza ne, wancan abu kaza ne, wannan abu kaza ne, wancan abu kaza ne, wannan abu kaza ne. Sai Annabi Adam ya kira ya gaya musu sunan abubuwa kaf baki ɗaya. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da Annabi Adam ya gaya mala'iku sunayen abubuwan da gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ya bujurwa mala'iku suka gagara faɗi, sai ya ce, alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi? Shin ban gaya muku cewa ni na san abin da ya faku gaibu, wanda ya faku a cikin sammai da ƙasai ba? Kuma wa a'lamu, kuma ni na san ma tubduna, abin da kuke bayyanawa na faɗin ku cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha ɗin nan. Lokacin da mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, Allah ya ce ya sani, kuma lokacin da yake a bayyane suka faɗe shi. Sannan wa ma kuntum taktumuna, da kuma abin da kuke ɓoye a zukatanku ba ku faɗe shi ba, na cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai halicci wanda ya fi ku daraja da kuma sani ba. Wazkur wa iz qulna lil mala'ika, a lokacin da muka ce wa mala'iku, usjudu li Adam, ku yi sujjada ga Adam, ma'ana sujjada ta gaisuwa. Fasajadu, sai duka suka yi sujjada, illa Iblisa, face Iblisa, shi kuma baki, ai aba, yaki, huwa Abul jinni, ma'ana shine ba a uban aljanu kenan, bainal mala'ika, lokacin ya kasance na tsakanin mala'iku. Fa aba, sai ya ki, wastakbara, Yayi girman kai, wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai. Wasu suka ce wa kana minal kafirin ai wa sara minal kafirin, sai ya kafirce bayan tunda yana daga cikin mutanen kirki. Idan aka bar kana aka mai da shi zuwa sara kenan. Idan aka ce wa kana minal kafirin, aka bar kanan ya zauna, to sai a ce wa kana minal kafirin, ya kasance daga cikin kafirai, fi ilmin lahi, cikin Allah subhanahu wataala, tun fil azal, lokacin da Allah ya halicce shi, zai mana yana daga cikin kafirai. Na'am.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Sai muka ce ya Adam, bayan annabi Adam ya gaya wa mala'iku wa'annan sunayen abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi, kuma aka bijiro wa mala'iku suka gagara faɗin sunansu. Bayan wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Ya Adam, ku shiga ku zauna kai da matarka a cikin aljanna Hawwa'u, wa kula minha ragadan haisu shi'tuma, ku ci daga cikin aljannan a yalwace, haisu shi'tuma, dukkan abin da kuke so, wala taqraba hazi shajara, kada ku kusaci wannan itace, mana kada ku ci wannan itace daga ciki, fatakuna minaz zalimin, sai ku zamo waɗanda suka zalunci kansu, a mana ta hanyar yin sabo kenan. To sai ya ce fa'azallahuma shaitanu anha, sai shaiɗan ya kawar da su, ya gusar da su daga cikin wannan aljannan, saboda ya rantse musu, sai ya ruɗe su ya cire su. Fa akhrajahuma, sai shaiɗan ya cire su daga cikin aljanna, koko daga cikin mimma kana fi, daga cikin abin da suke cikinsa na ni'ima. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu, sai muka ce da su ku sauka doron ƙasa, ma'ana ku sauka duniya, ba'dukum li ba'din adu, wani sashin ku suna zama ma'ana abokanan gaba ga wasu sashi. Walakum fil ardi mustaqarrun, kuna da wani wurin zama a duniya, wa mata'un, da wani ɗan jin daɗi, ilahi, na wani ɗan lokaci kaɗan. To, ina a malamai suka ce sun yi saɓani ko sun yi maganganu da yawa akan aljannan da aka sa annabi Adam a ciki. Wasu suka ce a'a, aljanna ce ta duniya aka sa annabi Adam a ciki. Wasu kuma suka ce a'a, ba aljanna ce ta duniya ba, aljanna ce ta sama wanda shi za a sa mutane gobe kiyama. Wasu kuma suka ce a ai to aljanna da aka sa shi ta saman ba jannatul khuldi aka sa shi ba, da jannatul khuldi aka sa shi ba zai fita ba, saboda Allah subhanahu wataala ya ce khalidina fiha abada da makamantansu dai. Sun yi wa'in malamai sun yi wannan maganganu. Sannan kuma a bayan haka wasu suka ce a Hawwa'u matarsa da aka ce a ku zauna a ciki, ku shiga aljanna kai da matarka, wasu suka ce bayan ya shiga aljannan aka halicci Hawwa'u. Wasu kuma suka ce a kafin ya shiga aljannar. Suka ce domin siyaƙin kala a jumlar yana nuna cewa lokacin da ya gaya mu mala'iku sunayen abubuwan nan baki ɗaya da Allah ya sanar da shi, sai Allah ya sanya masa bacci. Yana bacci shikenan sai Allah ya sa ya cire haƙarƙashin haƙarƙarinsa aka halicci Hawwa'u. Da aka halicci Hawwa'u sai aka ce masa ku shiga aljanna, ku kula da ku shiga aljanna kai da matarka, ku zauna a ciki, ku ci daga ciki a yalwace. Wasu kuma suka ce a'a, bayan ya shiga aljanna aka halicce ta. Su kuma suka ce lokacin annabi Adam yana cikin aljanna shi kadai, yana tafiya babu mai ɗebe masa kewa, yana nan haka shikenan sai ya zauna sai bacci ya kama shi. Da bacci ya kama shi sai Allah subhanahu wataala ya cire, ya sa aka cire koko aka halicci Hawwa'u da ƙashin haƙarƙarinsa guda ɗaya, Sai ya halicce ta, ya daidaita halittanta. Da ya ɗaga kai yana farkawa, sai ga Hawwa'u a zaune kusa. Ya ce, "Ke kuma fa wace ce?" Sai ta ce masa, "Ai imra'atun, mata ce." Sai ya ce, "Me yasa aka halicce ki?" Sai ta ce masa, "Saboda na ɗebe maka kewa." Sai mala'iku suka ce, "To wannan bari su tambaye shi saboda iliminsa." Suka ce masa, "Ya Adamu, ita kuma me sunanta?" Sai ya ce musu, "Sunanta Hawwa'u." "A me yasa aka ce mata Hawwa'u?" Sai ya ce, "Saboda an halicce ta ne daga cikin abin da yake da rai, shi yasa aka sa mata suna Hawwa'u." To a taƙaice dai, wasu suka ce bayan Annabi Adam ya shiga aljanna tukunna aka halicci Hawwa'u, sai aka ce masa su zauna a cikin aljanna. Wasu kuma suka ce a'a, bayan da ya gama ambata musu sunayen abubuwan nan, daga nan aka halicci Hawwa'u, sai suka shiga aljannar tare. Na'am.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Na'am.
إنه هو التواب الرحيم.
Na'am.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Na'am.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Ai aka ce, malamai suka ce sai Allah subhanahu wataala ya masa ilhaman wasu kalmomi, ko ya samu wasu kalmomi wanda shine rabbana zalamna anfusana, ma'ana kala kalmar kenan shine ya ce fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi. Sai Annabi Adam, Allah subhanahu wataala ya masa ilhaman wasu kalmomi, ko ya samu wasu kalmomi, fataba alaihi, sai Allah subhanahu wataala ya karɓa tubansa. Innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Allah subhanahu wataala mai karɓan tuba ne kuma mai jin kai ne ga bayinsa, koko a gare su. Wa kulna fa kulna, sai muka ce, wa kulna bitu minha, ai ku sauka, minha, daga cikin aljannan, jami'a, gaba ɗayanku. Wasu suka ce wa kulna bitu minha jami'an, da Adam, Annabi Adam, da Hawwa'un, da kuma aljani, abu mai sunansa, shaidan, baki ɗaya, jami'an, gaba ɗaya. Shi yasa ya ce yayi da sigan jam'i. A fa in ma ya'tiyannakum minni huda, idan shiriyata ta zo muku daga gare ni, ma'ana littafi na kenan, wa rasuli, da manzona, to faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriyata da da'a gare ni, fala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma babu bakin ciki a gare su gobe kiyama. Allah subhanahu wataala zai sa su aljanna. Wallazina kafaru, kasani wa'anda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyin Allah subhanahu wataala, suka karyata littafin Allah subhanahu wataala, ula'ika, wa'annan mutane, ashabun nari, su ne ‘yan wuta, fiha khaliduna, masu dawwama a cikin wuta. Ya bani Isra'il, kalama, to bismillah.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Na'am. Ya bani Isra'il, auladi Yakuba, ya ‘yan annabi Yakuba kenan. Uskuru, ku tuna, ni'imati allati an'amtu alaikum. Ni'imomina da na yi a gare ku, ko ma'ana ala aba'ikum. Ana gaya wa Yahudawan zamanin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, amma maganan abubuwan akan iyayensu na farko aka yi. Ku tuna ni'imomi da na yi wa iyayenku na me? Na tseratar da su da aka yi daga Fir'auna, da kuma Na rabe kogi da muka yi, muka tsaga kogi suka tsallaka suka wuce. Sannan wannan ma ni'ima ce babba. Kuma akwai wata ni'imar ma, muka yi musu girgije lokacin da suke cikin ɗimuwa, shekara 40 suna cikin ɗimuwa. Allah ya ce sai muka sauke musu girgije domin su ji sanyi, kada su sha wahala. Dukkan wa'annan manyan ni'imomi ne da muka yi muku. Saboda haka ku tuna wa'annan ni'imomi da muka yi muku. Wa aufu bi ahadi, ku cika alkawari na. Haka ne ko? Ku cika alkawari da kuka yi mini na za ku yi imani da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, za ku tsaye da sallah, ku yi azumi, ku ba da zakka, ku yi imani da Annabi da manzona. Ku cika wannan alkawari. Ufi bi ahadikum, ni kuma in cika muku nawa. Ma'ana zan ba ku lada akan ayyuka da kuka yi, in sa ku aljanna. Saboda haka wa iyaya farhabun, Allah subhanahu wata'ala ya ce ni za ku ji tsoro, ma'ana ku ji tsoro na ban da wani. Kanuwa. Wa aminu, ku yi imani, bima anzaltu, da abin da na saukar, ma'ana min alqur'ani, a cikin Qur'ani, kuma ayoyinsa, musaddiqan, ko kuwa Qur'anin kansa, musaddiqan lima ma'akum, yana mai gaskata abin da ke tare da ku na Attaura. Aha, domin yana ɗauke da tauhidi, Attaura da Injila suna ɗauke da tauhidi, da kuma annabawa, abin da ya shafi annabawa shi ma duk akwai a ciki. Saboda haka ku yi imani da wannan Alƙur'ani. Wala takunu awwala kafirin bi, kada ku kasance farkon waɗanda za su kafircewa wannan Alƙur'ani. Kada ma'ana idan suka kasance suka kafirce su ka Yahuda da suke zamanin Annabi, tsira da amince da tabbata a gare shi, na Madina, idan su ne idan suka fara kafircewa, to duk wanda ya zo daga bayansu zabunan a laifin su, su wanda suka kirkiro su zai safa. Saboda haka sai ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku sanya, kada ku musanya wani samani na ɗan duniya ɗan kaɗan da ayoyina. Kada ku sanya wani samani na duniya, ku sayar da ayoyina da wani abu ɗan na duniya ɗan kaɗan mai ƙarewa, samanan ƙalilan. Sai ya ce fa iyaya fattaqun, ni ya ce za ku ji tsorona. Wala talbisul haqqa. Na'am, bismillah karani.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Na'am.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Na'am.
أفلا تعقلون؟
Na'am.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Na'am.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Na'am. Wala talbisul haqqa, kada ku cuɗanya gaskiya wanda ya saukar a jama'a, wanda Allah subhanahu wataala ya saukar muku a cikin Qur'ani, bil batili, da kuma ƙarairayi wanda kuke kirkirowa. Wasu kuma suka ce a cikin littattafan su din akwai wasu a wurare da yake ɗauke da gaskiya, wasu kuma yana ɗauke da ƙarairayi, saboda kada su cuɗa duka biyu. Shine wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa, kuma ku ɓoye gaskiya. Ai ma'ana wala taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya, shine sifan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda ya zo a littattafansu, kada su ɓoye, su ƙi nuna wa ‘'yan uwansu, su ƙi nuna wa saura jama'a. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna da sanin cewa annahu alhaqqu, cewa wannan gaskiya ne. Saboda haka wa aqimus salata wa atu zakata warka'u raki'in. Ku tsaye da sallah, ana gaya musu su Yahudawan wannan lokacin, su tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. A nan wajen yana daga cikin hujjoji da mutane su a wasu malamai suka ce sallan jam'i a nan farilla ne, wajibi ne a yi sallan jam'i, ma'ana sallah jam'i wajibi ne, domin Allah subhanahu wataala ya ce warka'u ma'ar raki'in. Saboda haka sai ya ce na'am, atamuruna nasa bil birri. Wannan ya sauko ne akan wasu mutane a manya-manyan Yahuda, suna gaya wasu na kusa da su ko makusatansu akan cewa usbutu ala dini Muhammad fa innahu haqqun. Ku tsaya ku tabbata akan addinin Muhammad, cewa wannan addini fa gaskiya ne, kada ku bari, ku ci gaba da yi.
amma su kuma ba sa yin sa. Shine ya ce ata'muruna nasa bil birri, yanzu kuna umartan mutane, kuna ba wa mutane umarni bil birri, da kyawawan ayyuka, ai bil imani bi Muhammad, su yi imani da Muhammad, wa tansawna anfusakum, kuna ƙyale kawunanku, ku ba kwa yi, wa antum tatluna alkitab, kuma kuna karanta at-taura. Akwai wa'annan hukunce hukunce a ciki, akwai ma'ana narko a ciki kan duk wanda ya saba wa aiki ko ya saba wa faɗi. Afala ta'qiluna, ba ku da ma'ana ba za ku hankalta ba? Su ba za su yi ba, amma kuma suna cewa mutane su yi, su ce musu wannan aiki mai kyau ne ku yi, su ba za su yi ba. To saboda haka ana ce musu ba su da hankali ne, me yasa su ba za su yi ba? In suna da in abu, duk abin da ya kasance in har ya za ka gaya wa mutum wannan abin yana da kyau kai shi, to kai ma ka siffantu da shi mana, kai ma ka yi shi mana. To amma me yasa kai zaka cewa wasu yi, kai kuma ba za ka yi ba, za ka saba musu? To sai ce wasta'inu, ku nemi agaji a fi umurikum aw ala umurikum, a bisa al'amuran ku baki ɗaya, bis sabri, da haƙuri, was salati, da kuma sallah. Aha, wa inna, lalle ita sallan, a la kabiratun, tana da nauyi, mai girma ce, illa alal, aka ne ko, illa alal khashi'in, sai dai akan masu tsoron Allah, ko masu tsoron Allah su wannan ba abu ne mai wahala a wurin su ba, amma munafukai salloli yana da wahala a wurin su. Na'am. Allazina yazunnuna, wa'annan da suka tabbatar suna da yaƙinin, domin da yawa daga cikin yazunnuna na cikin ayan Qur'ani ai yaƙini ne, ko da ma akwai wanda zato, amma da yawa daga ciki suna na yaƙini ne. Allazina yazunnuna, wa'annan da suke da yaƙini cewa annahum, cewa su lallai mulaqu rabbihim, za su hadda ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun san cewa za su koma ga Allah subhanahu wata'ala ya sakan ya musu bisa ayyuka da suka aikata. Ya bani Isra'il, kanuma. To bismillah.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Na'am.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Ya bani Isra'ila, ku tuna ni'imata da na yi a gare ku. Na'am. Wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ni na fifita ku a bisa kan ma'ana talikai koko jama'a iyayenku kenan akan al'umman zamaninsu, alal alamin, al'umman zamaninsu baki ɗaya. Wattaku, ku ji tsoron yauman, wani rana, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wani rai ba zai amfanar da wani rai komai ba, wala yuqbalu shafa'a wa minha shafa'atun, ba a karɓan wani ceto, wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba a karfa wani fansa, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimaka musu ba. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ya bani ya haka ne, ya bani Isra'ila, ko ya ku bani Isra'ila, ku gode wa ni'imata da na yi muku. Saboda Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka lissafa ni'imar ya wuce a baya, an sauke musu girgije, an sauke musu manna wa salwa su ci, an tsiratar da su daga Banu Isra'il da makamantan wannan, dukka ni'ima ne Allah ya musu. Saboda haka su gode wa ni'imar Allah subhanahu wataala. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ni na fifita ku ala akan al'umma da ke zamanin ku, saboda haka ku ji tsoro na domin ta hanyar ku mini biyayya, mana ku bauta mini. Ku ji tsoron wani rana wanda la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wanda wani rai ba zai taimaka wani rai ba a wannan rana, wala tuqbalu minha shafa'atun, kuma ba a karɓan wani ceto, wala yu'khazu minha adlun, babu fansa, wala hum yunsarun. Ma'ana a nan wajen idan ka duba ayan nan kamar ya kore ceto ne, amma akwai wani ayan da kuma yana tabbatarwa, saboda akwai ayoyi da suka yi magana da yawa akan ceto gobe kiyama.
To amma idan aka duba ayoyin nan guda biyu duka, na farko za mu iya cewa wanda ba za a karɓi cetonsa ba, misali ya mutu yana kan kafirci, ya mutu yana kafirci, yana shirka, to wannan Allah subhanahu wataala la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah zai gafartawa wanda ya ga dama akan wasu zunubai, amma ba zai gafarta wanda ya shirka ba. To saboda haka shi wanda ya shirka, kafiri wanda ya shirka, ba lalle ne ya samu wannan ceton ba. To amma Allah subhanahu wataala akwai wanda zai ba su umarni, zai ba su umarni su yi ceto, za su ceci al'umma gobe kiyama. Na'am, wala hum yunsaruna, kuma su wayannan da suka mutu suna kafirci, wanda ba za a karɓi ceton su ba, za a karɓi ba, ma'ana ba za a cece su ba, sannan kuma ba za su ba da wani fansa a karɓa domin a tsiratar da su, a ƙwace su, a bar su je su zauna ba ɗin nan. To wa'annan mutane har yanzu wala hum yunsaruna, ba za a taimaka musu ba, ba za a tsiratar da su ba daga cikin wannan azaba mai tsanani. Wa iz najjaynakum, ka tuna lokacin da ka ambata musu lokacin da muka tseratar da ku, najjaynakum, muka tseratar da ku. Ana gayawa ma'ana abin nan a Yahudawa da suke zamanin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, amma wannan maganan iyayensu ne, kamar ana gaya musu tamkar, domin abubuwan nan da aka yi na iyayensu daidai su ya zo ya shafe su. Da lokacin an halaka su gaba ɗaya, to da su ba za su zo zuwa wannan lokacin ba. To saboda haka tunda ba a halaka su ba, aka yi musu wa'annan ni'imomi gaba ɗaya, to shine har ya kai ga su ma aka haife suka zo har suka samu Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To shi yasa Allah subhanahu wataala yana gaya Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ka gaya musu, ka tuna musu. To amma khitabun nan ga iyayensu ne. To najjaina, muka tsira da ku, min ali fir'auna, daga jama'an Fir'auna. Me suke yi? Yasumunakum su'al azabi, suna ɗanɗana musu azaba, matsanancin azaba. Kuma wa yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ‘'ya'yansu, wa yastahayuna nisa'ahum, suna barin ‘'ya'yansu mata ba sa yankawa, su mai da su bayi, suna bautar da su. Maza suna yankawa, mata su ƙyale su, suna bautar da su. Zalikum, na'am, wa fi zalikum, a cikin wannan abin da aka ambata, ai azaban ko kuma tsirar da su ɗin, bala'un, akwai ibtila'i, akwai jarrabawa, ko kuma akwai ni'im, ko cikin wannan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ba su akwai jarrabawa, min rabbikum azim, daga Ubangijinku mai girma. Wazkur, ka tuna, iz farakna bikul ba akran wana
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Na'am.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Na'am.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Na'am. Wa iz farakna bikumul bahra, a lokacin da muka tsaga kogi sababinku, fa anjaynakum, muka tsirar da ku, min algarqi, daga halaka, wa aghraqna ala fir'auna, muka halaka Fir'auna da jama'ansa baki ɗaya, wa antum tanzuruna, kuna kallo lokacin da ruwan nan ya haɗe su baki ɗaya. Lokacin da suka zo, Annabi Musa suka fita za su nemi mana tsira, za su gudu saboda Fir'auna ya tara jama'ansa za su kashe su. Da suka zo sai suka ga teku a gabansu. Mutanen Musa suka ce, kala, suka ce, inna la mudrakun, za su iso mu fa, za su tare mu fa. Qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin, lalle ina tare da Ubangiji na, zai nuna mana hanya, za mu fita. To a lokacin da ya zo, Allah ya ce ka bugi sandan a ruwan nan da sandanka. Yana bugi wannan ruwan da sandansa, sai ruwa ya tsaga, sai ga hanya babba a ciki. Sai su Annabi Musa da na'am suka shiga shi da jama'ansa. Sai da suka shiga can tsakiya, sai ga su a Fir'auna sun zo farko farko. Suna fita, sai ga su Fir'auna sun zo tsakiya. Shikenan sai Allah ya sanya mala'iku ku haɗe ruwan, sai suka haɗe. Shikenan sai ruwan nan ya halaka su baki ɗaya. A lokacin nan a Fir'auna yana ƙoƙari ya ce na yi imani Da Allah da Banu Isra'ila suka yi imani, aka ce ina, ai ba zai yi ba, sai da kaga wahala, ruwa ya halaka shi, sai ya mutu, suka halaka gaba ɗaya a wannan wajen. Shine Allah yake cewa kuna gani, wa antum tanzuruna, kuna gani lokacin da ruwan nan ya haɗe su gaba ɗaya, aka halaka su. Na'am. Wa iz wa'adna Musa 40 laila, haka ne ko? To, lokacin da muka yi wa'adi da Musa 40 lailatan, ma'ana yayi azumi kwana, sai da ya azumi kwana 30, da ya azumi zai je ganawa ga ubangijinsa. Bayan ya azumi kwana 30, sai ya ji kamar bakinsa yana wari, sai ya ce kai, bari ya je ya gusar, ya yi goge haƙori ba bakinsa. Da ya je ya goge, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ka je ka sake yin azumin kwana 10. Shine nan a nan ayan ya kawo 40 lailatan, wani ayan ya kawo 30, sai aka cika da 10, sai ya zama 40. A nan kuma ya kawo 40 gaba ɗaya. Summa takhastumul ijla, bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da ubangijinsa ya zo muku da hukunce-hukunce, summa takhastumul ijla, sai kuka riki ɗan maraƙi, ɗan shanu wanda Musa Samiri ya ƙirƙiro muku shi, sai kuka riƙa abun bauta. Min badihi, bayan Annabi Musa ya tafi wajen ganawa, sai kuka riƙi ɗan maraƙi. Wa antum zalimuna, alhali kuna mai zaluntan kawunanku ta hanyar rikon ɗan maraƙin nan abun bauta. Summa afauna ankum, a wannan laifi da kuka yi na rikon ɗan maraƙi abun bauta, a hakan ma muka yi muku afuwa, muka gafarta muku. Min ba'adi zalika, bayan wannan laifi da kuka yi, la'allakum tashkurun, saboda ku gode wa ni'ima da muka yi muku. Wa iz ataina Musa alkitaba, ka tuna lokacin da muka ba wa Musa alkitaba, littafi, wal furqana, da kuma alfurqan. Alquran, ma'ana alkitab ɗin nan da alfurqan ɗin nan duka abu ɗaya ne da aka ba su, Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa, domin shi alfurqan yana rabe ƙarya da gaskiya, kuma yana rabe halal da haram. Hakan nan cikin littafin nasu Attaura yana rabe ƙarya da gaskiya, yana rabe haram da halal. Shine sai aka ce masa alfurqan. La'allakum tahtaduna, saboda ku samu shiriya, ku bar wannan bata. Wa iz qala Musa kanwa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Na'am. Wa iz qala Musa liqaumi, a lokacin da Annabi Musa yake cewa jama'arsa waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, ya mutane na, lalle fa kun zalunci kawunanku, bittikhazikum al-ijla, sababi da ɗaukan ɗan maraƙi da kuka yi, kuka riki ɗan maraƙi abin bauta. A fatubu ila bari'ikum, saboda haka ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ku bauta masa. Faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Zalikum, wannan kisan kawunanku za ku yi, khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku, inda bari'ikum, wajen Ubangijinku. Fataba alaikum, sai Allah subhanahu wataala ya karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle Ubangiji mai karɓan tuba ne kuma mai rahama ne. A wannan lokaci da aka ce musu faqtulu anfusakum, sai Annabi tsira da amince Allah tabbata gare shi ya ce sai aka kawo su waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi, aka gugurfanar da su, aka ɗaure hannunsu. Sannan waɗanda kuma suna ganin su suka ƙi su hana su, su ma aka zo da su aka gurfanar da su. Sannan aka zo da su lafiyayyu wanda su ba su abinan bauta wa wannan ɗan maraƙi ba, sai aka ba su makamai. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da girgije, sai suka yi ta saran su har sai wannan girgijen ya yaye. Sai da suka sassare, suka sassare, suka ta kese su. Bayan girgijen yana yayewa, da aka gani da aka yaye, Sai aka ga an kashe kusan ya kai 70,000 a wannan lokacin. To saboda haka wannan shine faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Ku kashe kawunanku, wannan shine mafifici, mafi alkhairi a wajen Ubangijinku. Fataba alaikum. Kun ga wannan nauyi ne fa wanda Allah subhanahu wataala ya ɗaukewa mu al'umman Annabi, tsira da mu tabbata gare shi. Mu idan kace astaghfirullah, Allah ya karɓi tubanka. A koda shi kace astaghfirullah, Allah ya karɓi tubanka. Su kuma a zamanin su, kafin a karɓi tubanku sai kun yi abin nan da aka ambata. To saboda haka fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim. Allah subhanahu wataala shine mai karɓan tuba kuma mai rahama ga bayinsa. Wa izu qultum ya Musa, a lokacin da kuka ce ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, mu ba za mu yarda da kai ba, koko ba za mu yi imani, koko ba za mu yi biyayya da kai ba har sai mun ga Allah jaharatan, ido da ido, mu ma mun gan shi kuru-kuru. In ba haka ba, mu ba za mu yi biyayya ba, ba za mu yarda da duk abin da kake gaya mana ba, tare da cewa lalle mun yarda kai manzon Allah ne, kuma mun yarda akwai Allah, amma din ba za mu yi ɗa'a gare ka ba har sai mun ganka, ai mun gan shi ido da ido. Fa akhazatkum sa'iqatu, sai tsawa ta cin musu, wa antum tanzuruna, kuna kallon abin da ya same su duk. Summa ba'asnakum, sannan aka tayar da ku nan karani ko na bismillah.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Na'am.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Na'am.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Na'am. Sa wa iz qultum lan nu'mina, mun gama da wannan ko?
ثم بعثناكم.
Summa ba'asnakum, sannan muka tada ku, min ba'di zalika, min ba'di mautikum, bayan mutuwan da kuka yi, la'allakum tashkuruna, saboda ku nema mana ku godewa ni'imar da muka yi muku ga wannan tayar da ku da muka yi. Wa zallalna alaikumul gamama, sai muka suturta ku, muka sauke muku girgije ya kare ku daga hasken rana lokacin da kuke cikin ɗimuwa kusan shekara 40. Wa anzalna alaikum, haka ne ko? Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, muka sauke, Na'am, na wa anzalna alaikumul gama, na karanta, sai muka sauke muku mana girgije.
الغمامة.
Na'am, anzalna alaikumul gamama ko?
وظللنا عليكم الغمام.
Wa zallalna alaikumul gamama, muka sauke muku mana girgije sama fanma summa sata, muka sauke girgije.
وأنزلنا
Wa anzalna alaikumul manna, muka sauke muku manna, shine abin sha na zuma mai daɗi, wasalwa, da kuma ‘ya'yan shila na tsuntsu. Aka ce musu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin daɗaɗa abin da muka azurta ku da shi. Wa ma zalamuna, wa'annan ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai kawunan suka zalunta. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce musu haka, bayan ya sauke musu girgije saboda ya kare su daga amma zafin rana, sai aka sauke musu abin sha mai daɗi na zuma da kuma 'yan shila. Aka ce to amma kar su tara su je su ajiye a gida. Idan sun zauna sun ci sun koshi, shikenan. Kamar misali za mu iya ɗaukar shi kamar arziki na tsuntsu, wanda shi ba zai kawo ya zo ya ajiye a gida ba, da zara ya fita idan ya je ya ci ya koshi, sai ya dawo a gida a koshe. Shine Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce da za ku yi imani da Allah, matuƙar imani, ku yi tawakkali ga Allah, to Allah zai azurta ku kamar yadda ya azurta tsuntsu. Zai fita da safe da yunwa, zai dawo a ƙoshe. To wayannan su ma aka ce wayannan abincin kada ku je ku tara a gida, kawai ku ci, a koda yaushe kuka fita Allah zai baku. Sai suka fara tarawa suna ajewa. Kun san mu 'yan adam da tsoron talauci, idan muka tashi duk abin da muka gani dole za mu ƙoƙari mu ga mun tara saboda kada ya ƙare.
To da suna ƙoƙarin tarewa, sai wannan abun ya fara lalacewa. Sai ya fara lalacewa, shine yana cewa wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, su suka zalunce kawunan su, mana azabar gare su za su koma. Wa izu qulna lahum, a lokacin da aka ce musu, udkhulu hazihi alqarya, ku shiga wannan alƙarya, wannan gari, fakulu minha haythu shi'tum ragadan, ku ci yana mana yalwa a ko ina, a duk abin da kuka so daga ciki. Wadkhulul baba sujjadan, ku shiga ta kofan wannan gari Baitul Maqdis kuna masu sujjada. Wa qul aka ne ko wa qulu khittatun, kuna masu cewa ai khittatun, a gafarta mana ya Ubangiji, ka gafarta mana ya Ubangiji, ka gafarta mana kurakuran mu. Shine khittatun din kenan, ma'ana ku gafarta mana khata, me sunansa, kurakuran mu. Sai Allah ya ce idan kuka yi haka to naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuranku. Wa sanazidul muhsinina, kuma za mu ƙara wa masu kyautatawa wanda suka yi biyayya a gare mu, za mu ƙara musu lada. Amma fa baddala alladhina zalamu, sannan sai azzalimai suka canza qaulan, wani magana, ghayra alladhi qila lahum, ba irin abin da aka gaya musu ba. Sai suka fara cewa tsaba, mana alkama kenan, hinta, suka fara cewa hinta. Da aka ce ku ce hinta, sai suka ce hinta. Hinta kuma alkama ne. Kuma da aka ce su shiga suna masu sujjada, sai suka shiga kamar guraguru, suna masu jan gindin su aka suka shiga. Ma'ana abin da Allah ya ga musu yi, sai su yi akasinsa, ba za su yi abin da Allah ya ce ba. Shine qaulan ghayra allazi qila lahum, suka faɗi wani magana da wanda ba shi aka gaya musu ba. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i, Allah ya ce sai muka saukar da azaba, annoba daga sama akan wa'anda suka zalunci kawunansu, bima kanu yafsuko, sababi da abin da suka kasance na kafirci da suke yi ko kuma na fasikanci da suka yi. Na'am.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am. Wa izistasqa Musa liqaumi, a lokacin da Annabi Musa ya nemi shayar da mutanensa, lokacin suna jin ishirwa, sun ji ishirwa daga wannan ɗimuwa da suka yi ta yawo, ba su zo Baitul Maqdis ba, shekara 40 suna yawo a cikin wannan zafi, ishirwa ya dame su. To lokacin da Annabi Isa Musa ya so ya shayar da mutanensa, fa kul nadrib bi asakal hajar, muka ce da shi ka bugi wannan dutse da sandarka. Aha, fanfajarat minha min husnata asharata aina, yana buga sai idanuwan ruwa guda 12 ya bubbuga suka fita, ma'ana a daidai adadin asbatsin jikoki bani Isra'ila kenan. Kada alima kullu unasi mashrabahum, dukkan su kowanne daga ciki ya san gurin da zai je ya sha, kowa ya sani. Sai me? Sai ya ce mashrabun ko kulu, ku ci, washrabu, ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah subhanahu wata'ala, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, amma kada ku yada barna a doron ƙasa. Ku ci halal daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya halarta muku, ku sha daga cikin halal daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya halarta muku, amma kada ku yaɗa barna a doron ƙasa, kada ku yi kashe-kashe a doron ƙasa, kada ku yi alfasha a doron ƙasa. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Na'am. Wa idh qultum ya Musa, to shikenan.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Na Musa ko? To shikenan.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Walle shirin cinyan bari lokacin da dastin ba. To, abin da muka karanta daidai Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya. Masu buƙata, masu neman gida Allah ya hore musu, Allah ya sa su mallaka. Masu kasuwa Allah ya albarkaci kasuwansu. Wanda yake neman jari Allah ya bashi. Duk wanda yake neman addu'a daga wajenmu, wanda muka sani da wanda muka manta, kowa Allah ya biya masa bukatunsa. Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi da Salatul Fatiha. Alhamdulillah.